Kafin mu shiga karatun tafsirin Alƙur'ani, ina so na ja hankalinmu game da halin da ƙasarmu take ciki. Wannan ƙasa tana cikin barazana. Duk wanda yake da tunani da lura da bibiyan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar, akwai tashin hankali game da labarin Najeriya. Jini ya yi yawa a cikin ƙasar. Zuban jini ya yi yawa a Najeriya. Jini yana zuba da yawa. Mafi girman masifa da za ta afkuma al'umma bayan shirka da Allah shine zuban jini a cikin al'ummar. Mafi girman masifa da al'umma za ta gani ta fada wani yanayi shine zuban jini a cikin al'umma. Masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku kalli nauyi da Allah ya ɗora a wuyanku. Yana daga cikin mafi girman hakki da Allah ya ɗora a wuyan shugaba ya tsare ma waɗanda yake mulkansu shine jininsu. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin nan ba zai tafi a banza ba. Jinin da yake zuba a Najeriya ba zai tafi a banza ba. Ku ji tsoron Allah, ku kalli abin da yake faruwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Abinda Allah zai fara hukunci a kai ranar alkiyama in an tsaye da bayi shine maganan jini. Duk zaluncin da aka yi a duniya, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da makwabtanka, kafin a fara rigimar da ke tsakaninka da iyalinka, kafin a fara duk wata rigima da ta faru a duniya, Annabi ya ce abinda Allah zai fara hukunci a kai maganan zubar da jini. Maganan zubar da jini. Jinin da ake zubarwa ya yi yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha sa'ilu kulli ra'in an mastar'ahu a hafiza zalika an bayya. Duk wani shugaba da aka bashi kiwon wata al'umma, Ubangiji zai tambaye shi akan al'ummar ya tsare hakkinta ko bai tsare ba. Ko ka tsare hakkin sai amma tambaya akan al'ummar, balle baka tsare ba. Ku ji tsoron Allah akan jinin da yake zuba a ƙasar nan. Nauyi ne da za ku tashi da shi a wuyanku ranar alkiyama. Sannan dukkan jini da yake zuba yana hana ɗan adam albarkar rayuwa, yana hana ma'abucin zub da jinin ko sakaci akan jinin albarka a rayuwa. Kun yi rantsuwa, kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare ran mutane. Kun yi rantsuwa za ku tsare dukiyar mutane. Kun yi rantsuwa. Yanzu al'umma ba maganan abinci ba ne a gabanta. A Najeriya yanzu ba a maganan abinci, maganar rai ake yi. Ku ji tsoron Allah.
Waɗanda suke amfana da wannan zubar da jini da ake yi, matsala ce. Waɗansu wannan wata dama ce da suke da ita na tara dukiya, kuɗin jini. Idan aka cire naira miliyan 100 aka ce za a sa shi a harkan tsaro, sai kuka saka naira miliyan 99,900, kuka riƙe naira miliyan 1, wannan miliyan ɗayan masifarta daban ne daga kowane irin kuɗin zalunci. Wannan kuɗin jini ne. Duk wani babba jami'in gwamnati ne, duk wani babba mai iko ne, wani babba ne a cikin jami'an tsaro ya yi amfani da kuɗin da ake cirewa don tsare ran mutane ya ajiye makansa. To yallaɓai, wannan kuɗin ba kuɗin da za ka riƙe mafi masifa kamar wannan kuɗin. Ba wani kuɗi a duk kuɗin zalunci, ba kuɗi mafi muni kamar kuɗin jini. Kuɗin da za a tsare rai da shi, kai kuma ka tsakuri wannan kuɗin. Shi fa kuɗi ko ba na tsaro ba ne, a ce dukiya ce ta al'umma ka sace ta, ita wannan dukiyan matsayinta daban ne. Kar ka yaudaru ka gina masallaci, kar ka yaudaru kana waɗansu ayyuka na addini. Dukiyar sata, dukiyar al'umma ta sata tana hana ribatan shahada, balle gina masallaci. Wallahi yallaɓoi, idan shahada ka yi, ita ce first class mutuwa. Idan shahada ka yi, wallahi wannan kuɗin zai hana ka moran shahadar. In Najeriya ka buga wa kwano ka mai da ita masallaci, wallahi ba za ka mora ba. Wallahi inda wannan kuɗin a hannunka, in ma Najeriya ka buga ma kwano ka mai da Najeriya masallaci, wallahi ba za ka amfani masallacin ba. Ganin hadisin Muslim, lokacin da aka yi yaƙin Khaibara, waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka dinga bin kan gawarwakin da suka mutu a filin yaƙi, su ce wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, wane ya yi shahada. Sai suka zo kan gawan wani sai suka ce ya yi shahada. Annabi ya ce kalla, inni ra'aituhu fin nari fi burdatin gallaha. Annabi ya ce na gan shi a wuta sanadiyar wani mayafi da ya sata a dukiyar ganima. A gun yaƙin ya mutu. Annabi ya ce yana wuta. Me ya hana shi ya zama shahidi? Annabi ya ce ya saci wani mayafi daga cikin mayafan da aka tara na ganima. Balle ka gina masallaci? Duk wadda wannan ita ce hanyar cin abincinsa, abinci ya munana. Duk wadda ya zama zubar da jinin al'umma a cikin ƙasa, shi kuma ita ce hanyar ya samu wani abu, to hanyar abinci yallaɓai ta munana. Ita dukiya, doctor, idan ta haramce, misalinta kamar motar ka ce, ba fetur za a zuba ka yi tafiya ba, sai ka haɗa fetur ɗin da ruwa. Ka haɗa fetur ɗin da ruwa, ka shiga matsala da mota ko baka shiga ba? Wallahi in ka haɗa magangan jikinka, albashinka da kuɗin haram, wallahi ka shiga matsala. Wallahi yadda ka san idan ka zuba wa motanka fetur ka haɗa da ruwa, motar ba za ta yiwu ba. Wallahi idan ka haɗa rayuwarka da haramun ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu ba. La yastawi al-khabith wa at-tayyib. La yastawi al-khabith wa at-tayyib.
Idan kaga kana ɗiban dukiyar mutane a ofis ko ta wani hanya na zalunci, kana hidimar rayuwarka da shi, wallahi in kana so misalin ya fito maka a fili, kamar ka je gidan mai ne ka sha mai yadda kake so, sannan ka je ka samu kuma lita 20 na ruwa ka zuba a tankin, ka san dai ka shiga rigima. Wallahi tallahi haka rayuwarka ka shiga rigima, balle kuɗin da za a tsare ran mutane da shi, ka sa hannu ka tsakura a ciki. Duk wanda ya yi amfani da wannan dukiya ko dama da aka yi don tsare rayukan mutane ya nemi ya azurta kansa, rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Za ka fasa gidanka ne, za ka tarwatsa familinka ne. Wannan jini da yake malala zai bi ka, zai bi ka, zai bi ka.